Idan mutum ya kai wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, za ka je ka tarar da abin da ka aika ne, kamar yadda ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzuru nafsan ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun." So kaga wannan shi nake kiran al'ummar jihar Katsina da shi cewa lalle su aika wani sako, wani gudunmuwa kafin goben nan, su tura wancan account ɗinsu na lahira, su tura ayyuka na gari. Babban aiki da za ka yi nagari shine yanda komi ya yi ƙasa shine ka samu shugabanci mai kyau, ka kuma tabbatar da ka yi zaɓe wanda zaɓen da kana da yaƙini in ka je gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala za ka iya ba da ba'asi cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ga wane kaza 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 kazan shi ya sa na zaɓe shi domin ina kyautata mai zato ya yi. Amma kada ka yi wai son zuciyarka, kana ganin kiri-kiri wasu abubuwa dan wani abu da zaka samu na duniya kuma ka ce wai kai wannan shine yaƙinin ka zaka je ka samu Allah. Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala shine muqallibul qulub, ya san zuciyarka, ya san komi naka. Saboda haka nake kira mu ji tsoron Allah, mu yi abin da yake daidai, mu tuna da ƙananan yara, mata da dattawa wa'anda gajiyayyu ne. In muka yi wani abu wanda ba daidai ba, za mu jefa su cikin masifa. Sunana Imran Jino, ni mutumin 'Yar Tsamiya ne, mutumin karkara, Kankara Local Government. Ni matashi ne ɗan shekara 43. Na yi karatun primary a 'Yar Tsamiya, na yi karatun secondary a FGC Daura, na yi karatun digiri na na farko a ABU. Bayan NYSC da na yi a Ibadan, na je kuma na fara aiki da MTN. Bayan 'yan shekaru na ga ya fi in tsaya da kaina in yi wani abu na hidiman gabana, na bar aikin MTN na shiga kasuwanci. Kasuwancin da na shiga na zamani ne wanda ake consultancy kenan, wanda za ka iya warware matsaloli na ma'aikatu ko mutane waɗanda ke da buƙata, musamman wajen mai da abubuwa na aiki na zamani wanda daga wanda ake na hannu zuwa na kwamfuta. Shine abubuwan da muka ƙware a kamfaninmu na Easy GIS, wanda ni ne Chief Operating Officer. Bayan nan na ƙara karatu kan wajen mu'amala ƙasashe da ƙasashe a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Na koma kuma na ƙara karatu na uku a makarantar horar da sojoji da ke Kaduna, NDA kenan, kan yadda ake ƙulle-ƙulle da gudanar da harkokin tsaro, shine Strategy and Security Administration. Yanzu gani kuma ina takara, ina neman gwamnan jihar Katsina. Abin da ya sa na ga ya kamata saboda in wakilci mutanen karkara da matasa 'yan uwana wa'anda su ne koma baya kuma su ne mafiya yawa, da kuma kiran Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ce mu jihadi don shi, mu fidda mutane daga masifa da irin azaba da ake ciki, wa'anda ke addu'a na dattawa, mata da ƙananan yara suna Allah ya kawo masu jagora wanda zai ba su, zai kai su ga tsira, su samu nasara daga ƙasar zaluncin da suke ciki. To wannan yana, muna cikin wannan gaban ne a yanzu a jihar mu, ana zalunci ya yi yawa kuma mutanen kirki duk sun ja baya, kowa ya tsorata. A shararan cikinmu sun shige gaba, su ne ke ta jagoranci na shugabanci. Shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Abin da ya sa kenan na dage na ce to bari in ɗauko niyya ga cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi amfani da ni domin mu fitar da al'umman nan daga cikin masifar da take ciki, mu kuma ya saka mana da aljannar Firdausi kamar yadda ya alkawari ga duk shugaban da ya shugabanci ya adalci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce zai sanya shi cikin inuwan nan tashi wadda ita kaɗai ce inuwa ranar tashin alkiyama. Insha Allahu, in na hau shugabanci zan magance waɗannan matsaloli duk da ake fuskanta. Abin da ake nema ga shugaba shine ana neman shugaba wanda Allah ya ba fiƙira, wisdom. Ba a neman takwalin shugaba wanda tunani ma ya zama mai matsala na fitin. Ana son shugaba ne mai fiƙira wanda za a yi abu bayan idon shi, amma in an zo in an kawo mai ya yanke hukunci, zai yanke hukunci kamar an yi abun ne gaban shi. Shine Allah yake maganan cewa wanda ya ba hikima ya ba shi alkhairi ne mai girma. Ana neman shugaba mai ƙarfi, mai azama. Yanzu shekara ta 43, ina cikin daidai ƙarfi. Ko annabawa da ake turowa sai sun kai shekara 40 za a ba da Ba taɓa turo ɗan shekara 60 ba, ba kuma taɓa turo ɗan shekara 39 ba. Yanzu ne nake kan ganiyan ƙarfi na abin da ake nema. Ana neman asali wanda yana da kyau, ba a samu ɗan dangi wanda ba ɗan a ci a fasa a tafi ba, wanda kuma suka fito da gida wanda yana da asalin shugabanci, kuma shugabancin na asalin kyautatawa. Akwai wanda sun fito gidajen shugabanci, amma in suka yi maka wani abun za ka yi mamaki, ba san sadaukar da kai ba, kawai tara dukiya da kuma cin zarafin al'umma suka iya. Ana neman shugaba kuma mai tausayi, wanda in an zo wajen aiwatar da al'amura zai yi su da tausayi. Ba a son shugaba kuma mai girman kai, ana son shugaba ne wanda zai kaskantar da kanshi wajen aiki ga al'ummar shi. Wa'annan abubuwa duka Allah Subhanahu wa ta'ala la fakara fi ba na ina da shi wanda zan iya gudanar da al'amura. Bayan wannan ina da shiri na ilimi da wayewa da kuma gogewa kan ayyuka. Kusan duk abubuwan da na shiga na rayuwa abubuwa ne na gyaran al'umma da yadda ya kamata al'umma a gudanar da ita a zamani ko a irin ƙarni na 21 da muke ciki. Eh, wannan kuskure ne. Kuskure ne a diba a ce me ka taɓa yi ma al'umma in ka zo shugabanci kafin a baka shugabanci. Kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Waɗanda suka taɓa yi ma al'umman, me suka dawo da aka ba su shugabanci, me suka yi ma al'umman in ba cin zarafinta ba da wannan? In an tambaya me ka taɓa yi ma al'umma, shine ka je gwamnati ka saci kuɗi ka kawo ka raba ma mutane. Waɗanda suka je ma suka riƙa manya-manyan mukaman ba aiki suka yi ba, ba wani abu suka kawo ma al'umman ba. Aka ɗauki kuma shugabanci na jiha aka ba su, kuma suka zo suka ƙara ruguzawa, suka jefa jiha cikin masifan da take ciki yanzu. Irin wannan abin da ake ma kamata ya a tambaya menene irin gogewa da ka samu na aiki wanda idan an baka wannan aikin za ka iya sauke nauyin shi. Ba wai me ka taɓa yi ma al'umma ba. Shugabanci ba wai saka ma ne za a yi ba don ka yi ma al'umma wani abu. A'a, za a baka shugabanci ne ka jagoranci al'umma don gogewa da ƙwarewarka da sadaukarwarka da asali da kuma mai da al'amari ga Allah da iya tafiyar da shugabanci shine ake nema. Amma duk abubuwan da na yi don al'umman nan ba abubuwa ne na yi ba wanda don in yi fahari da su ko don in gaya ma al'umma don ta bani shugabanci ko don ta zaɓe ni, ba haka ba ne ba. Na yi abubuwan duk da na yi ne don Allah Subhanahu wa ta'ala. Ban ma taɓa tunanin zan yi shugabanci, zan nemi takara ba ko ta kansila ba, duk da na yi su. To ba abubuwa ba ne wanda nake so in ta gaya ma midiya. Akwai lokacin da wasu sun tsare ni in sai na gaya musu, na fara musu magana, amma wannan abubuwan na bar su ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya diba ya gani, ina kuma tawassali da su, ya yi amfani da su. Idan wannan abu zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Katsina, Allah ya bani wannan shugabanci. Kirana ga al'umma shine al'umma ta natsu, ta yi abin da yake daidai wanda za ta fitar da kanta. Shugabanci ba ƙaramin al'amari ba ne ba, saboda idan ka ce za ka ba da shugabanci ga wani, ka ce wannan zo na baka rayuwata ka gudanar da ita, iyalina, addinina, kasuwata da duk dukiyata ka tafiyan man da ita. Idan ka rufe idonka ka bi ƙyale-ƙyale ko ka bi hauka ko ka bi shirmen irin abun da wa'anda suke maman mutane, suka hana ilimi, suka hana kasuwanci, suka hana komi da tsaro da waye ne, suna ba mutane tsoro, ka bi ka je ka ba su ƙuri'arka, to ka tabbatar da cewa rushe zuri'arka ne ka yi gaba ɗaya, ka rushe jihar ka ne, ka rushe addinin ka ne, ka rushe dukiyarka ne, komi ka yi idan ka ɗauka wannan abu. To jama'a su diba su gani. Shi yasa ko wani abun nan da ake duk inda zaka ji ko Allah Subhanahu wa ta'ala yake magana, yake magana masu ya ce a biyayya ga masu shugabanci, a biyayya ga masu ilimi. Bai ce ka biyayya ga masu kuɗi ba, bai ce ka biyayya ga wani abu wanda daban ba, wani abun hauka ko tsoro ko ƙyale-ƙyale ko ka bi dukiya majan maganan shugabanci ba. A'a, cewa shi ke ba da wa'annan shugabanci da ilimi. Ba wanda ya san yadda ake samu, sai dai ka je ka neme su, amma baka da tabbacin cewa dole sai ka same shi. Amma kuɗi kowa na iya zuwa, kana ma iya zuwa yanzu ka tarar da mutane ka harbe su ka kwashe kuɗinsu, ga sunan abin da ake ta yi kenan. To idan inda Allah ya kambama kuɗi ko ya kambama wani abin duniya, da Fasadin da za a yi ta yi cikin duniyan nan da ba ɗan ƙarami ba ne ba. Shi yasa ma ya mai da shi ba wani abu ba ne ba. Shi yasa nake gaya ma mutane kuma cewa su yi abin da za su je in sun koma wajen Allah Subhanahu Wata'ala za su samu tsira, za su samu hujjan cewa ga dalilin da ya sa na yi shi.